أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أن musulmi bayan Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Juma'a a wannan lokaci mai albarka. A lokaci ne da muka saba wayar da wa juna kai a yayin da wani abu ya afku ko wani shubuha ya taso, domin addinin nasiha. Kuma kamar yadda ya tabbata a sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya kasance la yaskutu anil batil, baya shiru idan ya ga barna, kuma la yajuzu ta'khirul bayan fi waqtil haja, an ji malamai. Baya halatta jinkirta bayani a lokacin bukatarsa, musamman ma a daidai lokacin da wasu malamai suka mai da malanta ya zamo nishadi. Abin da ya kamata su koya wa al'umma su san addinin su, su san aƙidar su, sai zama na ba ta nan ake yi ba. Ya ga malami ya ɗauki hoto zai shiga mota, wannan shine abin da zai yaɗa wa al'umma a matsayin goron Juma'a. Ya ɗauki hoto yana kan keke, ya ɗauki hoto a doki, ya ɗauki hoto a mashin, ya ɗauki hoto a kaza. Wannan ba shi ba ne gayar al'umma ba. Nishaɗi baya cikin harkar malanta. Amana ce ta al'umma da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓo ka cikinsu domin ka koyar da su addininsu. Annabawa ba hotuna suka yi ta yaɗawa domin a gansu a musu addu'a ba, addinin suke damuwa ka sani. Tsatsan jahilcin da al'umma aka dasa a cikinsu suke ƙoƙarin su fayyace wa al'umma. To amma malamai sun kama wani abu wanda yake na shirme, kaga malami wa ya ɗauki hoto yana ta yaɗawa, kaga malami yana yawo akan doki wa yana ɗaukansa, kaga malami na magana yana nishaɗi yana dariya yana ɗaukan abubuwa domin a yaɗa, a ce su malam wane kaza. Malamai sun zamo kaman 'yan talle, sun koma kaman kamfanin entertainment ta Kannywood. Wannan ya saba wa hankali wannan. Saboda haka gaskiya ya kamata malamai su san menene daurin su, me aikin su. Al ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Da haka aikin malanta ba aikin nishadi ba ne, aiki ne na idan aka ga barnan da al'umma take ciki a wayar mata da kai. Wannan shine abin da ya kamata mu sani. Shi yasa wasu daga cikin magabata kana iya samun cikin malaman hadisi wanda gaba ɗaya al'umma sun zauna tare da shi, za su iya irga maka iya dariyan da suka gana yi a cikin magabata. To amma banda malamanmu yau sun mai da hidiman malanta ta koma hidiman nishaɗi kawai da hidima kawai na a banka masu. Wannan ya saba wa addini, ya saba wa hankali, wannan ya saba wa karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya samu dace. Saboda haka a yau za mu ƙara wa juna sani ne, mu kuma tuna abin da muka manta, mu kuma magance maganganu da suke yawo a harshen na batu akan maganan mutum ya ce ba shi da aƙida. Za mu ji menene hukuncin wannan. Amma kafin nan za mu yi yunƙuri da ƙoƙari wajen warware shubuhohi wanda wasu daga cikin mutane suke yawo da shi. Ita ce shubuha da ake yawo da ita na maganan cewa aƙida, magana ta aƙida babu ita a lokacin magabata. Wai sahabban Annabi ba su san wani maganan aƙida ba. Wannan maganar banza ce, magana ce wacce ba ta da alaƙa da ilimi. Saboda haka hakan ya saka za mu kawo hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya ishara da bakinsa wanda ya magana kan aƙida. Kazalika za mu kawo magana na Aisha, za mu kawo maganganun magabata wanda ba su yi ƙasa da shekara 300 ba a raye a bayan manzon Allah kai sallallahu alaihi wasallam. Sun rayu a wannan tsakanin kuma suna da masaniya akan menene abin da ake kira da suna aƙida. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Ba zan koma da baya ba saboda mun yi karatuttuka wanda yake neman ya san menene ma'anan aƙida lokacin wasilahan, Ya koma kan karatuttuka, akwai na matasan sunna, akwai karatuka da muka yi na masallatayya, akwai wanda muka yi lakcoci da yawa suna nan. Ina ga alal akalli na yi ta'arifi akan aƙida a wajeje daban-daban, ko cikin ɗan kiɗa da na karanta na littafin da na buga mai taken Aqidatul Baushawiyya baina shatihin wal munsifin, lalle na yi ishara akan wannan bambancin da ke tsakanin aqida da kuma wato ainihin tauhidi, da kuma maganan aqida da lokatan wasilahan, duka wannan mun yi ishara akan sa. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. So insha Allah ta'ala za mu je ne kai tsaye kan magana akan shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ishara akan aƙida ko bai yi ishara ba. Lafazin aƙida, shin manzon Allah ya faɗe ta kuma yi ishara akan ta ko kuma bai yi ba? Kuma me hukuncin mutum a ƙarshe za mu ɗauka, me hukuncin mutum ya ce shi ba shi da wata aƙida? Idan mutum ya ce ba shi da wani aƙida akan harkar musulunci kuma ya sani, babu shakka ya ridda. Ya kamata mutane su san wannan. Duk wanda ya ce ba shi da aƙida ya yi ridda, ya zama kafiri. Ka san wannan. Allah ya samu dace. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara akan lafazi ta aƙida. Ba wai kawai su Ibn Taymiyyah ne suka fara magana akan aƙida ba, ko wasu malamai wanda a yau kuke kallon su a matsayin su malaman izala ne. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara akan batu na aƙida. Ka duba hadisi da Imamu Darimi ya rawaito, hadisi ne wanda yake hasan. Hadisi ne wanda yake hasan, wadda Zaid ibn Sabit radiyallahu an ya rawaito, ya ce anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya ce daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce naddara Allahu mura'an, Allah madaukakin sarki ya haskaka mutumin da sami'a minna hadithan, ya ji magana daga gare mu, fa au'aha kama sami'a, ya isar da ita kamar yadda ya ji, fa rubba muballagin aw alahu min sami'in, so da yawa wanda ya ji yakan yi aiki da shi fiye da wanda aka isar masa, wanda aka isar masa yakan yi aiki da shi fiye da wanda ya ji. Sai a can gaba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'taqidu qalbu muslimin, ya ce kaga zuciyar mutum musulmi ba zai taɓa ƙudire wani abu ba. Sai ce la ya'taqidu, ma'ana al'aqida, ya ce la ya'taqidu qalbu muslimin, zuciyar mutum musulmi baya yin ƙuduri ala thalathi khisalin, bai taɓa yin ƙudurin wasu abubuwa guda uku ba, illa dakhala aljanna, face sai mutum ya shiga aljanna. Matukan musulmi ya ƙudurce wannan abubuwa guda uku. Hadisi ne a cikin Sunan Darimi, hadisi ne wanda yake hasan, wanda ya ishara akan haka. In ka ƙudurce abubuwa guda uku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ka shiga aljanna. Sai manzon Allah ya ce ƙudiri guda uku ya atakidu. Kaga inda ma'anan aqida ta bayyana kenan a cikin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ikhlasul amal lillah, ya zama kana yin ka tsarkake aikinka dan Allah kake yi. Wan nasihatu li wulatil amr, da kuma nasihan da za ka yi wa jagorori, wa luzumi jama'a, da kuma ka lizimci mutane, ka kasance tare da mutane a duk halin da ake ciki, matuƙar suna kan gaskiya. Rawahu Darimi, Imamu Darimi ya rawaito wannan hadisin. Da haka lalle ya kamata mutane su sani, ya inganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kalmar aƙida a bakinsa a hadisi wanda yake hasan, kam da Abdul Muhsin Al-Abbad ya faɗa a cikin littafin sana Al-Intisar li Ahli Sunna wal Hadis fi Radd Abatili Hasan Al-Maliki, yake cewa ma za'amahu min annahu lam tarid al-aqida fi hadisin sahih. Yace abin da wasu jahilai suke rayawa, wasu 'yan bid'a, 'yan ɗariƙa na Tijjaniya suke ganin cewa babu wani hadisi sahihi ko hasan wala maudu ko kuma maudu'i wanda yake nuni akan cewa kalmar aqida ta zo a bakin manzon Allah. Yace wannan hadisin, wannan magana da suke magana ne wanda ba ta da alaka da ilimi, saboda ga hadisi nan hasan wanda ya zo, Imamu Darimi ya rawaito hadisin kuma ya ishara akan cewa manzon sallallahu ya ce duk wanda ya kudurci abu uku. Saboda haka maganar aqida ta fito. Don haka maganar aqida, batu na aqida, An same ta a lokacin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ibn Kasirin rahmatullahi ta'ala lahu ya rawaito ƙarƙashin faɗin Allah maɗaukakin sarki, ya hikaito wani magana da faɗin Allah: la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima wato ainihin aqadtumul ayman, ko kuma walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. To ƙarƙashin wannan aya da ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, akwai Abdurrazzaq daga Ma'mar da kuma Urwa sun rawaito an Aisha radiyallahu ta'ala anha, daga Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda, take cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, ana magana kan Allah madaukakin sarki bai kama ku akan rantsuwa da kuka yi na sakin baki a cikin maganganun ku da kullum. Sai Nana Aisha ta ce humul qaum, su ne mutane waɗanda yatadara'una fil amr, wanda suke tattauna ko suke jujjuyawa kan wani al'amari. Fa yaqulu hadha, sai wani ya ce hadha, wannan la wallahi ba haka ba ne, wa bala wallahi, wani ya ce eh wallahi haka ne, wa kalla wallahi, wani ya ce a'a ba haka ba ne wallahi. Yatadara'una fil amr, su dinga jujjuyawa akan al'amari. La ta'qidu alaihim qulubuhum, sai dai zuciyarsu bata kullu da wannan maganan ba. To wannan maganan Nana Aisha gashi ta kawo magana la ta'aqud, wato ainihin la ta'qidu alaihi qulubuhum, zuciyarsu ba ta kullu da hakan ba. Da haka an samu kalma ta aqida a bakin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, wacce mata ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan mun samu a bakin manzon Allah, mun samu a bakin matarsa. Zaka kalman aqida akwai ta a cikin musulunci tuntuni. Shi yasa inda da ka zo ka dan dawo baya cikin tabi'ai, da ka samu tabi'ai da yawa waɗanda suka yi magana akan aqida sosai. Kamar idan ka tafi Ibn Jarir Tabari a tafsirinsa ƙarƙashin wannan aya walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, ya ce ma aqadat alaihi, shine abin da kuka kulla akan shi. Imam al-Bukhari yayi ishara a cikin Sahih al-Bukhari inda yake magana fi babi talaqi wal iglaqi wal kurhi, yana cewa ya ce wa qala az-Zuhri, ya ce Imam az-Zuhri na fada fi man qala, ga wanda ya ce illam af'al kaza wa kaza, in bai aikata kaza da kaza ba, famra'ati taliqun salasan, matarsa ta saku so uku, ya ce yas'alu amma qala wa aqada alaihi qalbuhu, ya ce ana magana ne akan wanda ya faɗi maganan ya kulla ta a zuciyarsa. To kaga kenan ashe magabata na ƙwarai suna da masaniya akan kalmar da ake kiranta da suna al'aqida. Lalle suna da masaniya akan ta. Shi yasa kalimatul aqida ta samu mazauni a cikin maganganun magabata na ƙwarai. Daga cikin manya-manyan magabata wanda suke tabi'ai ba su wuce shekara 300 ba. Akwai malami na akwai magabaci na farko wanda ake kiransa da suna Abu Ubaid Al-Qasim bin Salam, wanda Al-Qasim bin Salam ya rasu a shekara ta 224 hijira. Imam Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin At-Taqrib yana faɗa ya ce al-Imam al-Mashhur, ya ce lalle Ubaid Al-Qasim bin Salam ya ce malami ne mashhuri, siqatun, kuma wanda aka yadda da iliminsa. Yace fadilun, mutum ne mai falala, musannifun, mai buga littattafai. Qala fi kitabihi al-Iman, ya faɗa a cikin littafin al-Iman as-safa, littafinsa da ya buga mai suna al-Iman, wato ainihin shafi na 76, ya ce fa'amalul kalbi, ya ce kaga aiki na zuciya al'i'itiƙadu ita ce ƙudiri. Ƙudiri sai kawo al'aƙida a nan. Ya ce fa'amalul kalbi, kaga aiki na zuciya ita ce al'i'itiƙadu, shine ƙudiri da zaka yi a cikin ranka. Kaga kenan ashe magabata na ƙwarai suna da masaniya akan me ake kira da suna mene, me ake kira da suna aƙida. Da haka Ba su da duhun kai akan magana na aqida. Wannan magabacin ya rasu ne a shekara ta 224, wanda kaga yana jin kamshin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin manzon Allah bai kai shekara 230 da rasuwa ba. Bayan shi akwai Ibrahim ibn Khalid Abu Thawr, wanda ya rasu a shekara ta 240. Hafiz Ibn Hajar yana faɗa a Taqrib, ya ce al-faqihu, ya ce kaga wannan Ibrahim ibn Khalid din Abu Thawr, ya ce lalle al-faqihu faqihi ne, sahibu Shafi'i, sannan kuma dan mazhaban Shafi'iyya ne, sikatun sika ne. Faqarrawa al-Lalaka'i fi sharhi usul, ya ce Imam al-Lalaka'i ya rawaito a sharhu usul i'tiqadi ahli sunna, ya rawaito bi isnadin ilaihi, da sanadi zuwa ga wancan malamin, annahu qala fi jawabin lahu an su'alin fil iman, ya faɗa akan amsan da ya bayar akan imani, yake cewa ilam, ka sani, yarhamana Allah wa iyak, Allah ya maka rahama ya maka, annal imana, lalle shi imani, tasdiqun bil qalbi, gaskatawa ne na zuciya, wal qawlu bil lisan, ambatawa ne da harshe, wa amalun bil jawarihi, kuma aiki ne da gabbai. Wa zalika annahu laysa baina ahli al-ilmi khilafun, ya ce saboda haka babu saɓani a tsakanin ma'abuta ilimi, fi rajulin, akan mutumin da lauƙala da zai ce ashhadu an la ilaha illa Allah, ya ce ashhadu, na shaida, anna Allah, lalle Allah azza wa jalla, wahidun, shi shi kadai ne, wa anna ma ja'at bihi ar-rusul haqqun, abin da annabawa su da suka zo da shi gaskiya ne, wa aqarra bi jami'i shara'i'i, ya tabbatar da dukkanin shar'o'i, ja'at bihi ar-rusul haqqun, wanda annabawa suka zo da shi gaskiya ne, wa aqarra bi jami'i shara'i'i, sannan kuma ya tabbatar da dukkanin wata shari'a da aka zo da ita. Sun makara sai ya ce ma aka da kalbi, sai dai fa zuciyata bata kudurce wannan ba. Idan da mutum zai faɗa haka, amma ya ce ya shaida amma bai kudurce a zuciyarsa ba, ya ce to lalle ya kamata ka sani, aka da shan fi kalbi ala shay'in min haza wala asdaqu bihi annahu laysa bi muslimin. Wannan abin da ya faɗan zai tabbatar da cewa shi ba musulmi ba ne. Kenan ashe sai ka samu aqida na ƙudurin zuci da take tabbatar da imanin jazimun qat'i a cikin ranka. Ita ce aqida din, ba wani abu ba. Haka magabata na ƙwarai sun san me ake kira da suna aqida, kuma sun amfana da shi, kuma sun tabbatar da duk wanda ya mutu bayi da aqida yayi mutuwan jaki akan bola. Ya kamata ka san wannan. Saboda haka lallai imani aƙida ne da ke cikin zuciya wanda ake ƙudurcewa. Mutum zai ƙudurce hakan a cikin zuciyarsa ƙwarai da gaske. Allah ya samu dace. Malami na gaba akwai al'imam Muhammad bin Nasir al-Marwazi kenan, wanda ya rasu a shekara ta 294. Yana cewa qala anhu al-Hafiz fi taqrib, Imam Ibn Hajar yana faɗa al-Hafiz a cikin at-Taqrib, ya ce wannan malamin Abu Abdullah siqa ne, hafizu Imam hafizun, kuma sannan bayan haka wato ainihin Hafiz ne na hadis, imamun, jagora ne. Sannan kuma yake faɗa ce faqad zakara al-i'tiqad fi mawadi'in min kitabihi ta'zimu qadr salat, ya ambaci abin da ya shafi wato ainihin kuduri a cikin zuciya, abu ne wanda yake tabbatacce. Yana faɗa cikin littafin sa yake cewa iza ataqada anna Allah laysa bikarimin, idan da mutum zai yi kuduri akan Allah madaukakin sarki ba karimi ba ne, wala yastahiqqul madhu, sannan bai kamata a yabe shi ba, al-hasan, yabo mai kyau ba, faqad itaqada al-kufr wa lam ya'rif, to hakika mutum yayi kuduri irin ta kafirci ba tare da ya sani ba. Kaga wannan magabacin ya rayu ne shekara ta 294, kuma sannan ya san me ake kira da suna aqida. Manzon Allah ya faɗa, Nana Aisha ta faɗa, magabata kuma sun faɗa. Yanzu mun faɗi magabaci na uku kenan. Saboda haka kalma ta wato ainihin al'aqida magabata na ƙwarai sun sani. Ka dawo magabaci na ƙarshen da za mu yi magana a kansa shine Imamu Tahawi, wanda ake kiransa da suna Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad bin Salam at-Tahawi, mai aqidatu tahawiyya, ya rasu, an haife shi kai shekara ta 239. Kaga yana jin kamshin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na hijira. Hafiz a tarjamansa a Lisanul Mizan yake faɗa, ya ce kala Abu Sa'id ibn Yunus. Abu Sa'id ibn Yunus yana faɗa, ya ce kana sikatun sabtan, ya ce ya kasance malami ne wanda aka yadda da sikarsa da gaskiyansa, kuma tabbatacce ne akan ilimi, faqihan faqihi ne, aqilan mai hankali da hangen nesa. Lam yukhlif mislahu, ba a samu wani irinsa ba a lokacinsa ba. Wa huwa sahibu al-aqida al-mashhura bil aqidati tahawiyya, shine malami mai littafin aqidatu tahawiyya. To ya faɗa a cikin littafin, qala fi matla'iha, ya faɗa a littafin yake cewa hadha dhikru bayani aqidati ahli sunnati wal jama'a. Wannan shine bayani na ambaton aqidan ahli sunna wal jama'a. Kaga sai ka magana na aqida, wanda shi ya rayu, an haife shi a shekara ta 239, yana jin zamanin kamshin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wai a yanzu ne muka fara ce aqida ba, kar ka zata aqida kawai a'a yan izala ne suka fara ambatawa kawai, kar ka zata a dakta ne kawai fara magana kan aqida, a'a, tun a wancan lokacin akai shi, tabbataccen abu ne. Da haka yake cewa a ya ce hadha dhikru bayani aqidati ahli sunnati wal jama'a ala madhhabi fuqaha al milla. Yace wannan shine bayani akan aqidan ahli sunnati wal jama'a, akan yadda magabata na ƙwarai masu wannan addinin suka rayu akai, kaman Abu Hanifa, An-Nu'man bin Sabit al-Kufi, wa Abi Yusuf Yaqub bin Ibrahim al-Ansari, wa Abi Abdullah Muhammad bin Hassan ash-Shaybani, min wato ainihin ridwanullahi alaihim ajma'in. Sai ya ce wa ma ya'taqiduna, kuma akan wannan suke kudirin su. Kaga kalman aqida ta zo a nan har sau biyu. Wa ma ya'taqiduna min usulid din, kuma yana cikin abin da suke kudircewa na asalin addini. Wa yadinuna bihi rabbil alamin, kuma da shi suke yin addini wa ubangijinsu, a ubangijin talikai. Yace na qulu, za mu ce fi tauhidillahi, wajen kadaita Allah, mu'taqidina bi tawfiqillah, sun kudirce dacewan Allah madaukakin sarki ya datar da su. Saboda haka inna Allah wahidun, sun yadda Allah shi ɗayan ɗaya yake, la sharika lahu, ba a masa shirka da komi, wala shay'a mislahu, kuma babu wani abu da yake daidai da Allah, wala shay'a ya'jizuhu, babu wani abu da a ce ya gajiyar da Allah. Da haka wala ilaha ghairuhu, babu wani abun bauta da gaskiya sai shi. Sai ce sun masara da mawdu'atul aqida ila akhiriha, sa'an nan sai ci gaba da kawo magana akan maganganun aqida har zuwa ƙarshe. Mahallin shahid shine lalle magana akan aqida akwai shi kuma tabbatacce ne a cikin sunnar rayuwar magabata na ƙwarai. Magabata na ƙwarai sun san da magana akan aqida, kuma sun yi wallafe wallafe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan aqida a hadisin da muka karanta na Imam Darimi, hadisi ne wanda yake hasan. Nana Aisha ta kawo magana akan aqida, wannan kenan. Kazalika magabata na ƙwarai su Abdul, wato ainihin Ubaidillah Alqasim bin Salam ya kawo, Imamu Tahawi ya kawo, Abu Thawr ya kawo, duka wa'annan sun kai magana kan aqida. Dukkaninsu babu wanda baya jin kamshin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin alqurunul mufaddala ɗin nan, yana ciki. To saboda haka ya ƴan uwa, magana akan aqida fa babu shakka batu ne wanda yake tabbatacce, magabata na ƙwarai sun sani. Yasa Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani ma yi magana akan al-aqdu a kalmar ta mene, ta lokatan. Ya alladhina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhillis sayd wa antum hurum. To kaga batu na aqida shine dama kulli ne aljazim wanda yake na yanke, wanda ke tabbatar da bibiyan abin da ya dace wajen yin biyayya wa Allah da kuma kudurci abin da ya kamata a cikin zuciya. To lalle babu shakka kuskure ne mai girman gaske ka fito ka ce kai baka da alƙibla ko kai kowa naka ne saboda ka zamo neutral. To babu wani maganan wato ainihin Neutral a shari'ar musulunci. Idan za ka tsaya da aƙidarka ta gaskiya, ka tsaya da aƙidarka ta gaskiya. Kai ba ɗan Ƙadiriya ba ne, kai ba ɗan Tijjaniya ba ne, kamar da za mu yi ishara akan mummunan aƙidarsu. To din baka cikin wa'annan munanan aƙidu, to ka tsaya kan aƙida guda ɗaya. Wata aƙida kake yi? Ta musulunci. Wata aƙida kake yi? Ta sunna. Sai ka zauna lafiya. Shine wannan kenan. Mun gama da wannan gaban. Gaba na biyu shine batu akan cewa wanda suke ce ba su da aƙida. Wannan cikin magana mutum ya ce bai da aƙida. Wannan tambaya na maganar mutum ya ce bai da aƙida, an tambayi Sheikh Ali bin Baz akan ƙa'ilun ya ƙulu. Mai magana ne yake cewa innal aqidata ta'aqidu wa tukallaf. Lallai batu akan aqida tana sa ma mutane zafin kai, kuma tana kallafa wa mutane wani abin da ba za su iya ba a tunaninsa. Fa kaifa yakunu raddu ala qawlihi hadha? Yaya za a mayar masa da raddi akan maganarsa? Ya zai fito ya ce shi bai da aqida, a mu yan ko ina ne, mu bamu da aqida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka ce baka da aqida ka yi ridda, ka saurara ka ci. Sheikh Ali bin Baz ya ce hadha kalamun shani'un, ya ce wannan maganan magana ce mummuna. Idza qasada alqa'ilu, idan mai faɗan wannan magana yayi niyya aqidatu tauhid, yana nufin aqida ta kaɗai ta Allah, aqidatul mu'minin, ƙudiri na mu'minai. Fa hazihi kalima, inda ya faɗi wannan yana nufin irin aqidan tauhidi, irin aqidan mu'minai, baya irin wannan shi. Fa hazihi kalima riddatun anil islam, wannan maganar ridda ne a musulunci, wa kufrun billah, kuma kafircewa ne wa Allah madaukakin sarki. Lanna ma'anaha, domin ma'anar maganar shine wato ainihin annaha laysa fiha fa'idatun ma'luma, a cikin aqida babu wata fa'ida wacce take sananniya, wa annaha mu'aqqada, sannan kuma ita din tukwikwiye ma addinin mutane take yi. Fa haza kalamun qabihun, wannan mummunan magana ne, wa riddatun, kuma ridda ne. Ka ce baka da aqida mummunan magana ne. Ka ce baka da aqida, kai baka san ina ka dosa ba, kai kanan ko ina ne, ka zama neutral dan interfaith, to ka sani lalle ka yi ridda. Inda kana sani ka yi ridda, ba an ji ni ba, haka malamai suka yi magana. Wannan kenan. Da haka ya ce wa riddatun anil islam, inji Sheikh Ali bin Baz, ya ce ridda ne wa musulunci. Fala budda an yuraja al qa'il nafsuhu, dole ne wannan mai magana din ya wato ainihin dawo da kansa, wa yattaqillah, ya tsoraci ubangijinsa, wa ya tuba ilaihi, ya tuba zuwa ga Allah. Da haka duk wanda yake ce bai da aqida a teburin mai shayi, to ya jaddada imaninsa, ya tuba ya bi Allah. Wanda yake ce bai da aqida a filin ƙwallo, jaddada imaninka, ka da imaninka, ka kyautata shi. Wanda yake ce bayi da aqida, shi dan ko ina ne a majalisa, jaddada imaninka, ka dawo da shi. In baka so ka dawo munafiki. Wanda yake ce bayi da aqida a majalisa ana taɗi, mai ce bayi da aqida saboda ya haɗu da ɗan izala, ya haɗu da ɗan ɗariƙa, ya haɗu da ɗan salafiya, ya haɗu da ɗan kaza, sai mu ba mu aqida, mu muna ko ina. To maganan ka ridda ne. Wannan shine magana, ridda ne maganan ka. Da haka alaika an tatuba ila Allah wa tattaqillah, ka tuba zuwa ga Allah, ka ji tsoron Allah. Sai ya ce fal aqidatu, domin ita aqida hiya asluddin, ita ce asalin addinin gaba ɗaya. In ba za ka yi ta ba, in ka ce baka da ita, to baka da addinin kenan. Eh, baka da addini. Wa hiya al-imanu billahi, shine imani da Allah. Ha? Imani da Allah wa rasulihi, da manzanninsa, wa tauhidullah, kuma da kadaita Allah, wal ikhlasi lahu, da tsarkake shi. Wa hiya ma'ana la ilaha illallah, ita ce ma'anar la ilaha illallah. Lana ma'ana la ilaha illallah la ma'buda bi haqqin, la ma'buda haqqun illa Allah, ba wanda ake bauta masa da gaskiya sai Allah. Wa zalika huwa tauhidullah wal ikhlas lahu, shine kadaita Allah shi ɗayan ɗaya da kuma tsarkake shi wajen bauta. Wannan shine mene? Shine aqida, shine tauhidi. Da haka wa tarkil ishraki, da barin shirka, Wal iman, da kuma imani, bi asma'ihi, da sunayen Allah, wa sifatihi, da siffofinsa, wa ta'ati awamirihi, da bibiyan abin da Allah ya umarni da shi ka aikata, subhanahu wata'ala, wanda Allah shine tsarkakeke. Sai ya ce wa tarku nawahihi, da saba wa duk abin da Allah ya hana. Duk abin da Allah ya hana to kai ƙoƙari ka hannu. Walaysa fi zalika ta'qid, a cikin haka babu wani kulla kai, abu ne a fayyace. Bal zalika kulluhu wadihun, duk wa'annan a fili yake, liman hadahu Allah, ga wanda Allah ya shiryar da shi, wa alhamahu rushdahu, kuma Allah ya masa ilhaman shiriya, wa waffaqahu li talabil haqqi, kuma ya datar da shi wajen karɓan gaskiya. Amma duk mutumin da a zuciyarsa shi bai kulla gaskiya ba, kuma bayi tare da gaskiya, kuma baya son inda gaskiya ta biya bi, to babu shakka babu inda zaka yi wannan fa ka ganar da shi zai maka wahala, kuma ba zai taba fahimtar ka ba, ba zai taba ɗaukan gaskiya domin ya aiki da ita ba. Wallahi duk mutumin da ya ce ba shi da aƙida, matuƙar ya san aƙidan nan ga ta nan yadda take, kuma ya san matsayinta, wallahi ya yi ridda. Ka sake kalma. Saboda ka ba a ce ba da aƙida, mutum bai ce bai da aƙida. Ka kuskura ka ce baka da aƙida. Yawa, tabbatar da aƙidar ka ita ce kai Ahlus sunna ne, ba wani maganan ƙungiya ko ƙungiyanci, ba kuma maganan san rai, kai Ahlus sunna ne kawai. Wannan shine abin da ya kamata mutane su sani. Tabbatar da kai Ahlus sunna ne. Amma maganan baka da aqida munafurci ne a cikin addini. Munafurci ne a cikin addini. Yawa. Munafurci ne a cikin addini. To idan mun gane wannan, za mu fahimci abubuwa da yawa. Za mu fahimci abubuwa da yawa kuma za su taimake mu wajen fahimtar addininmu a kan bagiran da ya dace. Allah ya datar da mu. To yana so ne ɗan yi takaitaccen bayani ga masu cewa ba su da aƙidan nan. To za mu karanto abin da yake a ɗariƙan Ƙadiriya, sannan mu karanto abin da yake a aƙidan abin da ake da buƙata ga muridi wanda yake aƙidan Ƙadiriya yi, sannan mu karanta abin da ake da buƙata ga muridi wanda yake ɗariƙan Tijjaniya shi ma yi. To kuma sai ka dawo me ake neman ka yi a sunna, sai mu baka na sunna. Yawa. Mu zo muridi na ɗariƙan Ƙadiriya. Wannan littafi ne ta Alguniya na Abdulkadir Jelani. Alguniya li talib at-tariq al-haq azza wa jalla fi al-akhlaq wa tasawuf wal adab al-islamiyya li Sheikh Abdulkadir Jelani. Wannan littafin yan Ƙadiriya ne. To bari mu ji yan Ƙadiriya me ake nema a wajensu. A matsayin mutum na ɗan Ƙadiriya, shin zai fito ya ce maka bai da aƙida ko kuma shi ya san inda yake? Suka ce duk wanda ya yadda zai yi ɗariƙa na Ƙadiriya, ka duba shafi na 561, shafi na 561 aka ga min adabil muridi. Aka ce wa min adabil muride, yana daga cikin ladabin da muridi ya kamata ya yi shine Allah ya takallama baina yadai shekhihi. Ba a yadda a ɗariƙan Ƙadiriya ka yi magana a gaban shehunka ba, illa fi halatin darura, sai a halin lalura. Wa la yuzhira shay'an min manaqib nafsihi baina yadayhi. Kada ka faɗi wani matsayinka a gaban wane? A gaban wa? A gaban wato ainihin shehunka. Wala yanbaghi lahu an yabsuda sajadatahu baina yaday ash-shaykh. Ba a yadda ka shimfiɗa da dumanka a gaban Shehu ba, illa fi waqti ada'i salati, sai a lokacin bayar da sallah. Fa iza fariga min salatihi, idan ka idar da sallanka, bawa sajjadatahu fil hal, ka daga sajjadanka da dumanka kai tsaye.
Wa takunu wa yakunu mutahayyi'an li khidmati shaykhihi, ka zamo kana shirye wajen yin hidima wa shehunka. Wa man huwa qa'idun ala bisatihi mabsutan mustawtinan mustarihan la kulfata alayhi li ghayrihi. Wa hadhihi halatu shuyukh la halatu al-muridin. Sai ya ce wa yajtahidu fi ijtinabi basti sajadatihi wa fawqa sajadatihi wa man huwa fawqahu fi rutuba wa idna'i sajadatihi. Wannan wani bayani ne daban. Wa yanbaghi lil murid, aka ce a dariƙan qadiriyya, wa yanbaghi lil muridi, ya kamata ga muridi, iza jarat mas'alatan bayna yaday ash-shaykh, idan aka gudanar da wata mas'ala a gaban malamin sa, an yaskuta yayi shiru, an yaskuta yayi shiru, yayi shiru. Wannan shine abin da yake aqidan ne qadiriyya. Wa in kana indahu fadlun wa ishba'i jawabin fiha, ko da kana da ilimi da zaka iya cika wannan abun. Bal yagtani ma yaftahu Allahu ala lisani shaykhihi fa yaqbaluhu wa ya'mal bihi. Ana so ne ka wadatu da abin da shehunka ya faɗa ala lisani shaykhi, abin da ya faɗa kan harshen sa, fa yaqbaluhu, ka karɓe shi, wa ya'mal bihi, kai aiki da shi. Ba baka daman kai magana ba, ko kai musu ba, ko ka ce akwai wata hujja ba. Wannan shine abin da yake kan dariƙan qadiriyya, abin da yake dariƙan qadiriyya kenan. Yawa. Wa in ra'a fi jawabihi nuqsanan, inda zaka gani a cikin maganan amsan da shehunka ya bayar na qadiriyya akwai naqasu wa qusuran da rashin cika, fala yaruddu alaihi, ba a yadda ka mayar da maganan nan mawana ba, ma wannan shehun ba, baka isa ba a dariƙan qadiriyya, kai kaɗan. Bal yashkuru Allah ta'ala ala ma khassahu min fadlin wa ni'im wa ilmin wa nurin, bari ya gode wa Allah kawai akan abin da Allah ya keɓance shi da shi na falala da ilimi da haske. Wa yakhfa jami'a zalika fi nafsihi, ya ɓoye sauran duk abin da yake wa kansa. Wala yuksir hadisa hu, ba zai yawaita yin magana ba. Fa yaqulu akhta ash-shaykh fil mas'ala, ko ya ce Shehu yayi kuskure akan mas'ala kaza. Wala yunaqidu kalamahu illa an yagliba alaihi zalika, ba a yadda ya rinjayar da maganansa ko ya warware maganansa ba, maganansa ta yi rinjaya kan maganar shehunsa ba, ba a yadda ba. Fa wato ainihin ba a yadda ba a cikin ɗariƙan mene? Ƙadiriyya. To wannan kenan. Sai ci gaba da magana ce wayan bagilil muridi, an so ga muridi Allah ya taharrak fi hali sama'i bayna yadayhi, bayna yaday ash-shaykh illa bi isharatin minhu alayhi. Ba a yadda kai motsi a gaban Shehu ba sai ya maka ishara da hannunsa. Wala yara, wannan duka yana cikin mene? Wannan yana cikin ɗariƙan wato ainihin ƙadiriyya. Eh, wannan yana cikin ɗariƙan ƙadiriyya. To kaji yanda su suke da ladubbansu. Eh, yadda suke da ladubbansu a ɗariƙan ƙadiriyya. Sai suka ce ya zo a shafi na 590 da 63, ya ce wa yanbaghi lahu iza arada an yata'addaba bi shaykhin ay yakuna lahu imanun wa tasdiqun wa itiqadun an laysa fi tilka diyar aula minhu. Abinda ake buƙata da kai, wa yanbaghi lahu, dole ne kai muridi na ɗariƙan ƙadiriyya, ba Tijjaniya ba, ƙadiriyya, an ya ta'addaba bi shekhin, ka ladabtu lokacin da kake kusa da shehinka. Ay yakuna lahu imanun, ana so ka bi kasance akwai imani da shehinka, wa tasdiqun, da gaskata shehinka, wa atiqadu an laysa fi tilka diyari aula minhu, ka kudirce a zuciyanka babu wanda yake sama da shehunka na ƙadiriyya a lokacin da kake tare da shi a wannan waje. Hatta yantafi'a bihi fi ma huwa fi wa yaqbal Allahu azza wa jalla wa yahfaza sirrahu fi kalimati ma Allah ta'ala, har ya samu karuwa ya karɓi abu daga wajensa, sannan har Allah madaukakin sarki ya daga matsayinsa. Wannan ita ce matsaya da ake da shi. Sai aka suka ce a ƙarshe wa yuhaddiru mukhalafatahu jiddan, ana maka gargaɗi ka saba wa shehunka. An maka gargaɗi wannan a dariƙan kadiriyya, an maka gargaɗi akan wannan. Lana mukhalafata shuyukhi summun, saba wa shehunai guba ne, qatilun mai kisa, fiha madarratun amma tana cutarwa na bai ɗaya. Fala yukhalifu bi tasrihin wala bi ta'wilin, ba a yadda ka masa ka kala ka saba wa Shehu ba a fili ko kuma da tawili ba. Wa shaidu Allah yaktuma an shaykhihi shay'an min ahwalihi wa asrarihi, kada ka ɓoye wani abu ma shehunka na abubuwan da kake gudanar da wa na sirrinka. Wala yatali ahadan siwahu ala ma ya'mur shaykhahu, ba a yadda ka Bayyana abin da shehunka bai umarni da shi ba kan ka je ka bayyana shi ba. Wannan su ne abin da take cikin ɗariƙa na mene? Na Ƙadiriya, a cikin Alguniya, littafin wani Shehu Abdulkadir Jelani. To kaji wannan abin da ake da buƙatan ɗan Ƙadiriya ya ƙudurci a matsayinsa na mabiyi a ɗariƙan mene? A ɗariƙan Ƙadiriya. To bari ka ji mabiyin ɗariƙan Tijjaniya, shi kuma me ake buƙatan ya ƙudurci? Shi ɗan ɗariƙan Tijjaniya me ake buƙatan ya ƙudurci? Kafin mu zo kuma ahalus sunna, shi me ake buƙatan ya ƙudurci? Shi ɗan ɗariƙan Tijjaniya a matsayinsa na ɗan ɗariƙa, ya ake so ya wakilci shehunsa? Yaya ake so ya wakilci shehunsa? Ya ake so ya wakilci shehunsa? Muridi yaya zai yi da Shehu? Wai yaya muridi ake buƙata ya yi da Shehu? Yaya muridi zai yi da Shehu? Bari mu yawa shekha. Yaya muridi zai yi da Shehu? Yaya ake so muridi ya tsaya a gaban Shehu? Ya ake so muridi ya tsaya a gaban Shehu? A matsayinsa na muridi, ya ake bukatan ya wakilci Shehu? Wannan shi ne. Na bari mu ga kowane muridi da yanda aka wato ainihin ajiye shi. Muridi ba a amince masa ya tsallake shehunsa ba a ɗariƙan wato ainihin a ɗariƙan Tijjaniya ba. So wannan shine abin da wato insha Allah ta'ala za mu karanta. Akwai asalin abin nan ɗin, jama'a su yi haƙuri. Kun san wato ita Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, yadda ka san Bible ɗin Hausa haka littafin take. Littafi ne to ba littafin Allah da manzansa ba, littafi ne wanda kawai haka aka yi ta dai ba kai ballantana sama. To shi yasa wani lokacin ka tashi ma kana neman abu a cikin littafin, ranka sai ya ɓaci, saboda littafi ne wanda aka yi shi kwata-kwata ba shi da kai ballantana a sama masa mazauni. Babu kai ballantana ka sama masa mazauni. To saboda haka shi yasa kaga na'am, bi annahu la budda li kulli maridin 330 da na'am. Abubuwan da ake buƙata kowane muridi. Na'am. Na'am. A ɗariƙan Tijjaniya, idan ka duba a fasul sani wal 20 a shafi na 344 kenan, sun yi ishara suka ce fi ilamihim bi annahu la budda li kulli muridin sadiqin an yaqtasira ala qudratin wahida wala yatashawwaf wala yaltaji ila ghairihi wala yazuru waliyan min awliya'i al-ahya'i wal amwat. Shi muridi a ɗariƙan Tijjaniya, ka duba cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, Littafin wa? Littafin 'yan Tijjaniya. Ya ake so a matsayinka na muridi ka kasance a ɗariƙan Tijjaniya? Shine sai aka ce a fasali na a shafi na 334, faslus sani wal 20, ya ce fi lamin bi annahu la budda li kulli muridin sadiqin, dole ne duk wani muridi mabiyi mai gaskiya an yaktasira ala qudratin wahid, ala qudwatin wahida, ya takaita kansa akan abun koyi guda ɗaya. Wala ya tashawwaf, ba zai zauna yana kai kawo ba. Wala yaltaji ila ghairihi, ba zai koma zuwa waninsa ba. Wala yazuru waliyan min al-awliya al ahya'i wal amwat, ba a yadda ya je ya ziyarci wani wali daga cikin waliyai ba, a raye yake ko a mace ba. Yace fa aqul, zan ce wa billahi tawfiq wa huwa al-hadi ila sawa'i tariq. Yace ilam ka sani annal liktisara ala shaykhin wahidin, lalle ka takaita kanka akan shehu guda ɗaya, la yata'addahu ila ghairihi shartun lazimun min fi tariqi ahli Allah, wala budda li kulli muridin sadiqin min iltizamihi, dole ne duk wani muridi na gaskiya ya lizimci malamin sa guda ɗaya. Wa illa fala sabila lahu ila alwusuli albatta, ba zai taba isa zuwa ga inda ake so ya isa ba. Sai dai dukkaninsu da na Kadiriya da na Tijjaniya ba mu ji ana magana akan abi Allah da manzonsa a tsaya akan su ba, na magana akan shehu ne. Illa an tudrikahu inayatan rabbaniyya bi sabqi mahabbatal haiba. Qala sayyidi Ahmad al-Mubarak fi al-Ibriz, wa sami'tuhu ya'ani al-Qutb Abdul Aziz yaqulu radiyallahu innal abda, wa yana faɗa lalle bawa la yanalu ma'rifatallahi, ba zai taɓa samun sanin Allah ba hatta ya arifa sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam, la ya arifa sayyidul wujudi, ba zai san shugaban halitta ba hatta ya arifa shekhahu, har sai ya san shehunsa. Babu yanda zaka yi ka san Allah sai ka san manzon Allah, babu yanda zaka yi san manzon Allah sai ka san shehunka. Wala ya arifa shekhahu hatta yamuta an-nas fi nazarihi fala yuraqibuhum wala yura'ihim, ba zai san shehunsa ba kuma hatta sai ya mutu yana kallon wato ainihin shehunsa na akan daidai yake kuma baya masa kai kawo. Sai ce fa salla alaihim salatal janazati wanza an qalbika tashawwuf ilaihim. Qala fi mawdi'in akhar fa innal murida, ya ce shi muridi la yaji'u minhu shay hatta la yakuna bi qalbihi ghayra shaykhi wallahi ta'ala war rasul. Ka gane fa muridi baya taɓa samun matsayinsa a ɗariƙan Tijjaniya sai ya zamana a zuciyarsa ba wanda yake kallo sai shehunsa, kafin sai Allah, kafin sai manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi na cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, gashi nan, ga dai shi nan. Yawa ya ce ka sani fa innal murida, shi muridi la yaji'u minhu shay, ba wani abin da zai samu a gare shi ya dawo masa da alkhairi hatta la yakuna bi qalbihi ghairu shaykh, har sai an wayi gari an samu a zuciyarsa babu kowa sai shehunsa. Sai shehunsa wallahi ta'ala, sannan sai Allah madaukakin sarki war rasul sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah. A wani lokacin ya ce wa sirruhu la yutiquhu illa man kana fakharuhu sahihan bi ay yakuna sahihul jazmi nafizal azmi madi al itiqadi la yasga li qawli ahadi min al ibadi. Ba za ka taɓa samun cikakkiyar imani ba a mene a dariƙan Tijjaniya har sai ya zama na babu wani maganan wani wanda zaka kalla ma sai maganan shehun ka ka kudirce shi a zuciyarka. Shine sai ce madiyal itiqadi la yasga li qawli ahadi min al ibadi kad salla ala ma ada shekhuhu salatuhu ala al janazati wa qala sahibur ra'iya. To saboda haka kaga dariƙan Tijjaniya tana kira ne a zo a game ne, a zo a bi ba a bi shehunta. Tijjaniya, Kadiriya suna magana akan cewa kyautata wa shehu, Kadiriya suna magana a bi shehu. A ina zaka bi manzon Allah? Sai ka zo cikin sunna. A sunna kawai za a ce maka bi manzon Allah ka zauna lafiya alaji. Shi yasa wallahi in baka bi sunna ba, wallahi malam kai asara. Kayi asara, babban asara fa. Wallahi kayi babban asara, ba karamar asara ba. Shi yasa duk abin da mutum zai yi idan dai ba sunna ya riƙe ba, ya koma ya je yana bin wa'annan tarkacen, to yayi aikin banza. Ka ji dai abin da yake a Kadiriya, ka ji kuma abin da yake a mene a Tijjaniya, ka ji ka ji abin da yake a Kadiriya, ka ji kuma abin da yake a mene a Tijjaniya. To Su Tijjaniya ko da yaushe suna magana ne akan mene? Suna magana ne akan abi shehunansu. Haka ma Kadiriya suna magana ne akan ayi bauta ma wani wa shehunai. Amma in kana neman abi Allah, abi manzon Allah, sai ka zo ina? Sai ka zo gidan sunna, sai ka zo gidan sunna, sai ka zo gidan sunna. Saboda haka ya ƴan uwa, ya kamata mu sani Allah madaukakin sarki na faɗa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya biyayya wa manzon Allah hakika yayi biyayya wa Allah. To saboda haka a gidan sunna ne idan ka zo zaka tarar a ce maka ka bi wa, ka bi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ka zauna lafiya. Al-i'tisam na Imam Shatibi. Bari mu ji su Ahlus sunna me mawkifin su. Su Ahlus sunna, Ahlus sunna wa suke bi? Wa suke bi su? Ahlus sunna idan suka tashi su ina ne matafiyarsu? Ina ne matafiyarsu? Ina ne matafiyarsu? Kuma da wa suke koyi? Wa suke riƙewa? Wa suke riƙewa? Idan ka tafi cikin wato ainihin al'itisam na Imamu Shatibi rahmatullahi ta'ala lahu, ga sharhu sunna ma za mu yi ishara akan ta insha Allah ta'ala. Abin nufi su Ahlus sunna wa suke riko da shi? Ahlus sunna su kaɗai ne suke riko da Qur'ani da hadisi. Shi yasa Imamu Shatibi da ya tashi yin magana a cikin al-Itisam sai ishara, ya wani ishara mai kyau, yake cewa faɗin Allah madaukakin sarki wala yazaluna mukhtalifin zuwa walidhalika khalaqahum har zuwa kan illa man rahima rabbuk. Yace sun mastamarra mazidul islam wastaqama dariqahu ala muddati hayatin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam wa min ba'di mautihi wa aksar qarni sahaba. Yace musulunci ya ci gaba da tsayuwa akan halinsa lokacin da manzo Allah yake rayu zuwa bayan rasuwansa da sahabbansa ridwanullahi alaihi ila an nabagat, har zuwa lokacin da wani abu ya zahara, shine nawabigul khuruj ani sunna, aka fara samu wa'anda suke fita a cikin sunna ila bid'a, zuwa ga bid'a al-mudilla wacce take mai batarwa, ka bid'atul qadariyya da khawarij da sauransu. Yaqtuluna Ahlus sunna, su suke ahlul islam suna kashe mabuta musulunci. Wa yaɗu ahlul awthani yaqra'una alquran la yujawizu wato ainihin tarakihim, yani la yatafaqahuna fihi kenan, ba sa fahimtar sa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, malaka yake cewa lamarin bai tsaya ba har ya ci gaba da tafiya har zuwa lokacin da aka zo mene kan gaban da manzo Allah yake fada, iftaraqatil yahudu ala 71 firqa wan nasara mislu dhalik wa tafarraqa wa taftariqu ummati ala 73 firqa, sai ce kulluhum fin nari illa wahida. Dukkanin waɗanda suka bi tafarkin da ba na manzon Allah nan ba dukkanin su wuta za su tafi, sai dai kawai guda ɗaya. Sai aka ce su wane ne? Sai ce hum ma kana alaihi ma ana alaihi yawma ashabi, wanda suke tafiya kan abin da nake kai tare da sahabbaina. To Ahlus sunna su ne waɗanda suke tafiya akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai. Su a cikin littafin Ahlus sunna baka jin inda da a ce maka ka je ka kama wani Shehu domin shine zai cece ka, ko kuma shine zai yi, ko kuma shine wanda zai yi wato ainihin amfani da kai ka cimma, ya cimma matsayinsa, ko kuma ya kai ka inda ya kamata ya kai ka. A'a, a sunna babu wannan. Mu ba mu san wannan a sunna ba. Abinda muka sani a sunna shine ka bi manzon Allah, ka bi sunnan manzon Allah domin ka zauna lafiya.
Wannan shine abin da muka sani mu a tafiyar sunna. Yasa tafiyar sunna safiya ce ta cewa ayi biyayya wa Allah, ayi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aje aljanna. Shine ayi biyayya wa Allah, ayi biyayya wa manzon Allah, aje aljanna. Wannan shine. Wannan ita ce tafiyar sunna. Ita ce tafiyar sunna. To bari mu ji maganar da Imam al-Barbahari yayi dangane da su ahlus sunna a cikin littafinsa na Sharhu Sunna. Ka samu littafin Sharhu Sunna, Imam al-Barbahari yayi ishara mai kyau akan wannan. Kada mu ga maganan da yayi. Imam al-Barbahari a cikin littafinsa na Sharhu Sunna a shafi na wato ainihin 16, gashi nan yayi ishara yake cewa ilamu, ku sani, annal Islama, lalle musulunci, huwa sunna, shine sunna, wa sunnatu hiya al-islam, ita sunna ita ce musulunci, musulunci shine sunna. Wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar, ɗayan su baya yiwa sai da ɗaya. To ita menene sunna? Ita mecece sunna? Mecece sunna? Zai mana magana akan ta. Zai magana akan sunna. Sai ce famina sunnati, yana daga cikin abin da ya shafi sunna, luzumil jama'a, shine mutum ya lizimci jama'a. Manzo Allah ce faman ragiba, ya ce faman ragiba ghairal jama'a wa faraqaha, duk wanda ya raba kan mutane, duk wanda ya kyamaci mu'amalansa da mutane, ya rarraba kansu, faqad khala'a ribqatal Islami min unuki, haqiqa ya cire linzamin musulunci a wuyarsa, wa kana dallan mudillan, kuma ya kasance bacacce ne mai batarwa. To yana cikin riko da sunna shine ka kasance a cikin jama'a wanda suke kiransu da suna musulmai, ba suke bin wasu qadiriyya, Tijjaniya, shi'iyya, wani wane ne ba. Yace fa minas sunnati, faɗin sa fa minas sunnati luzumin jama'a ma dama al'amru zalika wa anna al-islam huwa sunna wa sunna hiya al-islam, fa sunnatu anwa. Sunnan nan tana da nau'uka. Wa minas sunnati luzumil jama'a, yana daga cikin ta lizimtan mutane. Amma al-jama'atu allati laysat ala al-haqq, dukkanin jama'an da ba sa son gaskiya, ba sa kan gaskiya, la tusamma jama'a haqiqiyya, ba su ake kira suna jama'a haqiqiyya ba. Kullu jama'atin ijtama'at ala dalalatin aw ala manhajin mukhalifin lil islam, duk wata jama'an da ta haɗu akan bautan wani shehu ko kuma yi masa hidima da sauransu, to ka gane wannan ba tafiyar sunna bace ba. Ala tariqati mukhalafatin lil islam fala tusamma al jama'a al haqiqa al matluba al mamduha, ba ita ake nufi da suna al jama'a wanda ake nema ba kuma ake yabo ba. Wannan shine abin da ya kamata kowanne a cikin mu ya sani. Da haka sunnan da Imam al-Barbahari yake ishara akan ta ita ce dai sunna wacce aka kafa ta akan nisantar biɗa. Shine yake faɗa shafi na 21, ya ce wal asasu allati tubna alaihi al jama'a, ya ce abin da ake asalin tushe da foundation da ake kafa al'umma akan ta shine wato ainihin hum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akan gina su ne akan abin da ya shafi karantarwar sabon Annabi Muhammad ajma'ina gaba ɗayan su, wa hum Ahlus sunna wal jama'a, sabon Annabi Muhammad su ne dai ahlus sunna wal jama'a din. Faman lam ya'khudh anhum, duk wanda bai riko da su bai riƙe wani shehu, faqad dalla wa ibta'ada wa tada'a, haqiqa ya bata kuma ya zama dan biɗa. Wa kullu bid'atin dalala, kuma dukkanin wata biɗa bata ce, wa dalalatu ahluha fin nar, sannan biɗa da ma'abuta ita da bata dukan su wuta za su tafi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara. Wannan yana a cikin Sharh Sunna ya ƴan uwa. Don haka da Qadiriyya da Shi'iyya da Tijjaniya dukkanin sun ka duba sai ka samu ana ishara ne akan ka bi wani shehu. To amma a ina kake neman gaskiya, a ina ka samu addini na ƙwarai? Sai ka dawo cikin sunna. Da haka ya ƴan uwa, kuskure ne matuƙa sosai ka ce baka da aƙida, ka tsaya akan matsayarka guda ɗaya. Ba a addini dan a gamsar da wani, ana yin addini dan Allah ne da manzansa. Da haka ka tsaya kana da aƙida, aƙidan ka kai ahlus sunna ne. Waye kai? Ahlus sunna ne kai. Intaha. Wannan ita ce muntaha sirri wanda ya kamata mu tsaya akai. Kuma wannan insha Allah ta'ala shine abin da za mu samu karantawa a yau.
Muna fata abin da muka faɗa ya zamto ne daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskure da muka yi, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya fi mana gaba ɗaya. Zan ba da dama wa 'yan uwa masu sharhi ko masu ƙoƙarin ƙarin bayani su yi ƙarin bayani insha Allah ta'ala. Duk wanda zai bugo waya yanzu mun buɗe namban waya, zai iya samun mu a 070 insha Allah ta'ala 3988 3317 insha Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am. Saboda haka ba daidai ba ne mutum ya ce bai da aƙida. Idan mun fahimci karatun da muka yi yau, to lallai ka fito ka ce baka da aƙida ma, to fa ka yi ridda. Ka fito ka ce baka da aƙida, ka yi ridda. Eh, ka yi ridda sosai. Eh, saboda haka ba daidai ba ne ka fito, ba daidai ba ne ka ce baka da aƙida. La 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 la, tabbatar da aƙidan ka malam. Eh, tabbatar da aƙidan ka kai ahlus sunna ne. Duk inda ka tsaya ka ce kai ahlus sunna ne. Yawa, kuma ita sunna ba ƙungiya ba ce, ƙuduri ce da aƙida, musulunci ne. Al-islamu huwa sunna wa sunnatu hiya al-islam. Wannan shine abin da yake tabbatacce. Allah ya samu dace. So insha Allah ta'ala mun buɗe namban waya yanzu wanda za su iya bugowa domin ƙarin bayani ko inkari ko shawari. To falillahi alhamdu wal man, ƙofa abu da take yanzu insha Allah. Allah ya samu dace. Na'am. Muna da, na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Assalamu alaikum, barka da ƙoƙari.
Barka dai ustaz, ya gajiya?
Alhamdulillah, yana ma fata alkhairi.
To Allah madaukakin sarki ya kara mana istiqama. Kaji program din da muka yi?
Yawa, na ji.
Na'am. To ƙarin bayani ko shawari?
A'a, ni na kira ne domin ba wanda zan ce, saboda mu dai ɗalibai ne na ilimi, sai dai kawai godiya. Ubangiji Allah ya ƙara albarka, kuma Allah ya ƙara riƙa hannuwan mu zuwa ga daidai, ya nuna mana zai ba mu ikon binta.
Gaskiya ne.
Kuma malam, muna muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya saka muku alkhairi, wannan abubuwa da kuke yi daidai.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara mana istiqama da tsayuwa akan gaskiya.
To ana muna dai nan muna bibiya.
Allah ya samu dace.
To ana dama ya abin da za
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dama mun yi karatun mu wayar da kan junan mu ne akan magana mutum ya ce bai da aqidan nan kafirci ne.
Gaskiya bai dace ba, ai duk inda kake kai da aqidar ka, aqidar ka guda ita ce.
Yawwa.
Kuma aikin ka nuna aqidar ka.
Gaskiya ne.
Na'am.
Gaskiya ne.
Tabbas.
To Allah ya kara mana istiqama.
To ana amin ma na yayi.
Yawa yawa, shukran lakum, mun gode sosai mala. Yawa, aha. Kwarai da gaske. Da wannan zai sa za mu fahimci cewa lokacin da mutum yake ƙoƙarin ya tabbatar da cewa ba shi da aƙida shi, wannan mummunan al'amari ne wanda zai iya kai mutum zuwa ga kafirci kamar yadda muka karanta. Balma butulci ne wa Allah madaukakin sarki, ya baka lafiya, ya ma numfashin da kake shaka, ya wadata ka da tunani na ƙwarai, kuma sai ka zo ka ce wai kai baka da wani kuduri wanda Allah madaukakin sarki da manzon suka yarda da shi. To kaga wannan shine koma baya kuma ci baya a cikin rayuwar dan adam. Allah ya samu dace. Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah akramakallah.
Na'am, barka ustaz.
Masha Allah, ina wani rana.
Lafiya kalau, alhamdulillah. Kaji wa ke dai tare da mu tukunna, daga wani gari?
Daga Maiduguri ne, Hassan Muhammad.
Ke Mala Hassan daga Maiduguri.
Eh.
Ka ji program ɗin da muka yi ai?
Eh, na ji daga wanda kan masu wanda suna ce ba su da akida da yan kadiriya.
Sosai. Na'am.
Eh, daga wajen ne na fara yi.
Na'am.
Eh, na ji, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, amin.
Allah ya bada alheri.
Amin, amin. Kuskure ne wannan, amma kafirci ne.
Na'am, na'am.
Eh, mutum ya fito ya ce bai da kafirci ne.
Akwai wanda suke cewa haka.
Na'am.
Na akwai wanda suke cewa haka din sosai ma.
Sosai.
Yana da kyau irin wannan tunatarwa, wani bai san girman abin da yake fada ba sai ana tunatar mishi.
Gaskiya ne.
Kuma wani din akwai wanda sun san haka ne dan wani abu sai su yi shiru, jahilai suna cewa ni ba dan izala ba ne, ba tarika ba ne, ba su da akida. Amma sun san illan, ba za su fito su fada a ilimance ba, za su ɓoye su zauna. To a hakan har mutane ba su sani ba sun fada halaka.
Gaskiya ne.
Allah ya rufa.
Amin, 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 amin.
Malam, muna roƙon sauran malaman su kasance dai suna bayani akan irin wayannan abubuwan da suke ga kan kanana ne kuma yake fitar da mutane a addini.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yin wani malamin shirun sama kamar wa'azi ne.
Haka ne.
Don shiru din malami ya shiru, jahili zai ce ai da ba haka ba ne da malam wani ya yi magana.
Ya yi kaza. Wallahi haka ne ustaz. Haka ne.
To saboda haka Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ba ku duk wani ladan da Allah yake ba wanda ya shirar da mu. Allah ya tsananta rabon ku a ciki.
Amin, amin.
Allah ya ba ku, Allah ya ɗaukaka ku. Kamar yadda muke faɗa dai, a yi haƙuri da juriya.
Gaskiya.
Ku yi haƙuri sosai. Kuma gaida mun da mal.
To insha
Masha Allah, Allah ya kara lafiya.
Allah ya kara mana juriya da haƙuri.
Jiya ma na ga da asuba kana wazi ko na mutane da haka. Na dan kwazi kuma bacci ya ɗauke ni, Allah ya saka da alheri.
Ne. Eh, mukan yi karatu na alfaqi wal mutafaqi a ranar Alhamis ne bayan sallan asuba, tabbas.
Yayi, Allah ya saka da alheri.
Allah ta'ala.
Allah ya saka da alheri. Masha Allah. Assalamu alaikum.
Yawa, shukran lakum. To Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah kuma ya samu wanye lafiya sosai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To saboda haka gaskiya ya kamata mutane su jaddada imaninsu, su tsaya tsayuwar daka akan aƙidarsu. In an yi magana a san tafarkin da kake. Yawa, a san ka, a san kawai ga inda kake. Ba wani maganan wani walan keluwa, ba wani maganan ka zama neutral, ba wani maganan ka koma interfaith, ba wani maganan maja a ciki. La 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 la, ba wani maganan ikhwaniya. Kawai ahlus sunna ne ni. Ni ahlus sunna ne. Ba wani magana ni ba wahabiye ne. Ahlus sunna ne ni. Ahlus sunna ne ni. Intaha kawai. Wannan kenan. Da saboda haka wayanda suka shigo, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Naga saboda kamar yau ma network din yana neman mana tangarda na kiran WhatsApp din ya ki ya hada mu da mutane ƙwarai da gaske. Network din WhatsApp din sai ya hankali, ina ga kaman bashi da ƙarfi yau ma yana kawo yana daukewa. To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Fatan da muke, Allah ya shiryar da mu. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka huda wa tuqa wal afafa wal gina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal gina. Ina ga insha Allah ta'ala daga kan wannan kira ina ga za mu dakata. Kira na ga al'umma gaba ɗaya shine da Allah mu ji tsoron Allah a yayin da muka ga muka ji wani abu wanda muke yin sa wanda yake na barna ne, mu yi ƙoƙari mu gyara. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Mu ji tsoron Allah mu gyara, mu ji tsoron Allah mu gyara, sai Allah madaukakin sarki ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu kuma ya ƙara mana shirya. Fatan da muke yi shine Allah madaukakin sarki ya shirye da mu gaba ɗaya. To saboda haka ba daidai ba ne da Allah ko a teburin mai shayi ka daina cewa baka da aqida, ko a teburin mai shayi ka daina ce baka da aqida. Ana hira a wajen sayan kayan miya ka daina ce kai baka da aqida, baka da alƙibla. Ka je sayan nama mahauta ka daina ce baka da aqida, baka da alƙibla, baka da aqida kai. Kana cikin kasuwa ka daina ce baka da aqida. In an tambaye ka aqidan ka, kai ahlus sunna ne, ahlus sunna ne, baka dariƙan kadiriya, baka shi'a, baka tijjaniya, kai ahlus sunna ne. Wannan shine abin da ya kamata ka tsaya akai. Allah ya datar da mu kuma Allah ya sa mu wanye lafiya.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك عيشة هنية وميتة سوية ومرضا غير مخزي ولا فاضح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Muna godiya dukkanin sauran yan uwa da suke fatan alkhairi gaba ɗaya da addu'a. Allah madaukakin sarki ya karɓa mana addu'o'in mu na ƙwarai. Allah ya kara mana ikhlasi da kuma tsayuwa akan gaskiya. Allah ya kara mana dogewa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka wadata mu da halal, Allah ka raba mu da kwaɗayi, Allah ka raba mu da son a sani a cikin malanta, Allah ka raba mu da malantan nishadi, Allah ka wadata zuciyar mu da wadatan zuci, ka raba mu da son zuciya, ka zaunar da mu lafiya wannan ƙasa tamu. Wayannan shugabanni namu Allah ka shirya da su idan masu shirya ne, in ba za su shiryu ba Allah madaukakin sarki ka canja mana su da wanda ya fi su alkhairi. Ya Allah, tsadar rayuwa da muke fama da shi Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana saukin tsadar rayuwa, Allah ka sassauta mana, Allah ka cika mana burinmu na ƙwarai. Allah madaukakin sarki ka samu wani lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.